Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, sannan ku da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon shirin namu na fagen wasanni. Ni dai sunana Ali Raps Unguwa Uku. A labaran namu na yau kuwa, an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain PSG na duba yiwuwar siyan ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli, wato Khvicha Kvaratskhelia, a matsayin ɗan wasan da zai iya maye mata gurbin ɗan wasa Kylian Mbappe, wanda zai koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a matsayin ɗan wasa na kyauta a ƙarshen kakar wasa ta bana. In ji jaridar GFFN, an bayyana cewa ɗan wasa Kvaratskhelia yana da tayin tsawaita kwantiraginsa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli a kan teburi, duk da sha'awar da manyan ƙungiyoyi ke kawo masa. A nan ma dai wani rahoto ya bayyana cewa ƙungiyoyin gasar Saudi Pro League ta ƙasar Saudi Arabia sun samu ƙwarin gwiwar shiga zuwarcin manyan 'yan wasa uku daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona saboda ƙungiyar tana cikin matsalolin rashin kuɗi. A cewar jaridar Mundo Deportivo, 'yan wasan uku da aka zaɓa kuma ake sanya ido a kansu sun hada da mai tsaron raga Marc-Andre ter Stegen da kuma ɗan wasan gaba Raphinha da kuma ɗan wasa Robert Lewandowski. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus ta bayyana ɗan wasan ƙasar Scotland, wato Louis Ferguson, a matsayin wanda za ta iya siyansa a lokacin bazara mai zuwa, in ji jaridar Gazzetta dello Sport. An bayyana cewa ɗan wasan tsakiyar mai shekaru 24 a duniya ya riga ya taka leda a ƙasar Italiya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bologna, don haka buga gasar Serie A ba zai zama mai da matsala ba. Wani labari ya bayyana cewa ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus, wato Dusan Vlahovic, zai yi watsi da sha'awar komawarsa gasar Premier League ta ƙasar Ingila, inda ɗan wasan yake shirin amincewa da sabon kwantiragi na dogon lokaci a Turin. An bayyana cewa ɗan wasa Vlahovic, wanda ya zira ƙwallaye 15 a wasanni 25 a wannan kakar kawo yanzu, Arsenal da Chelsea har ma da Manchester United dukkansu sun sanya ido a kansa, in ji jaridar Gazzetta dello Sport. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta shirya miƙa tayinta na farko a kan neman siyan ɗan wasa Alphonso Davies bayan sun amince da yarjejeniyar sirri da ɗan wasan. An bayyana cewa ƙungiyar ta gasar La Liga na shirin kai tayin euro miliyan 35, duk da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich za ta buƙaci kusan euro miliyan 50 a kan ɗan wasan bayan na ƙasar Canada, in ji Cadena Sar. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal na shirin kai tayin gaggawa haɗi da cikakken farashi a kan ɗan wasan tsakiyar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Everton, wato Ahmadu Onana, a ƙarshen kakar wasa ta bana, in ji jaridar Sport. Haka zalika an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ma tana ci gaba da sa ido a kan ɗan wasa Onana. Sai dai farashin biyan euro miliyan 60 da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Everton ke buƙata a kan ɗan wasan ka iya sanyawa ƙungiyar ta ƙasar Sifaniya ta bar neman siyan ɗan wasan. A wani labari da ya wallafa, tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham da ƙasar Masar, wato Mido, ya bayyana cewa tuni ɗan wasa Mohamed Salah ya sanya hannu a kan yarjejeniyar barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool domin komawa taka leda a gasar Saudi Pro League a kakar wasa mai zuwa. Mido ya rubuta hakan ne a shafinsa na X Twitter, inda ya ce Mohamed Salah zai kasance a gasar Saudi Arabia a kakar wasa mai zuwa, an sanya hannu akan kwantiragen hakan. Rahotanni da dama sun bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich na tattaunawa ta ƙarshe da ɗan wasa Alphonso Davies, tare da fatan za ta iya shawo kanshi ya rattaba hannu kan sabon kwantiragi. Ɗan wasan na ƙasar Canada kwanan nan ya amince ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a ɗaya daga cikin manyan ƙungiyoyin da ke zawarcinsa a lokacin bazara mai zuwa, in ji jaridar Sky Germany. Rahotanni da dama sun bayyana cewa koci Zinedine Zidane zai yi watsi da damar jagorantar horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United idan aka bashi ta yin karɓar aikin horar da ƙungiyar, in ji jaridar RMC Sport. A nan kuma an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta gabatar da buƙatar farko na tattaunawa da kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayer Leverkusen, wato Xabi Alonso, yayin da ƙungiyar ta Liverpool ke neman wanda zai iya maye mata gurbin Jurgen Klopp, wanda zai bar ƙungiyar a ƙarshen kakar wasa ta bana, in ji jaridar Bill. A wani labari kuma ya tabbatar da cewa Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United na sha'awar koci Julian Nagelsmann ya zama sabon kocinta a ƙarshen kakar wasa ta bana domin fuskantar kakar wasa mai zuwa da ƙwarinta, kamar yadda jaridar CF Bayan ta bayyana.
Alhamdulillah, sunana Ibrahim Yunus, shugaban cibiyar bada magunguna ta Sha'aban. Muna kara gode wa Allah Maɗaukakin Sarki akan irin nasarar da yake bamu wajen warkar da masu fama da cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa yayi a jikin mutum, cikin ikon Allah, cibiyar Sha'aban Allah ya ba mu baiwar da za mu baka magani za ka warke cikin kankanin lokaci. Ina masu fama da matsalar ciwon koda, ciwon kodan hatta ta kai ga wankewa, cikin ikon Allah za mu baka magani za a warke gaba ɗaya. Ina masu fama da matsalar istimna'i wato masturbation, waɗanda suke biya wa kansu buƙata, hakan yakan haifar da babban matsala a jikin ɗan adam, yakan haifar da raunin mazakuta, low sperm count wato rashin haihuwa, ko kuma yawan mantuwa, yawan kasala, ciwon baya da dai sauransu. Ina kuma maza ko kuma mata waɗanda suke bukatan aure, iska ko sammu ya hana su yin aure ko kuma rashin haihuwa, shi ma muna ba da maganinsa kuma a dace in Allah ya yi. Cibiyar Sha'aban muna da ingantaccen maganin ciwon suga, hepatitis A, B, C. Za ku iya samun mu a babban ofishinmu da ke nan garin Maiduguri, Borno State Tailoring and Fashion Plaza, Mafoni, opposite Kanem Hospital, a saman Beni, shago mai namba D8, ko kuma cikin jihar Kano, SKY Plaza da ke kan titin Zoo Road kusa da Shoprite, daidai Dangi Flyover, opposite Unity Bank, a saman Beni, shago mai namba 70, ko kuma cikin Damaturu Yobe, muna nan a Gujuba Road, Chilla Plaza, shago mai namba B5 a saman Beni. Hakanan kuma cibiyar Sha'aban tana iya aika magungunanta zuwa duk inda kuke a faɗin duniya ta hanyar tuntuɓar waɗannan lambobi. Cibiyar Sha'aban, da Allah muka dogara wajen warkar da dukkanin cututtukan da yake damu.
Ɗan samari, in faɗa maka wata magana ko za ka yarda? Shin ka san da cewa yawan data a wayarka ya fi murmushin 'yan mata daɗi kuwa? Idan baka aminta da wannan batu ba, to maza garzaya Play Store na kan wayarka domin ka sauke application ɗin CT Data, domin ka gwada sayan data mai rahusa, ka ji irin farin cikin da ke samuwa idan kana da wadatacciyar data a wayarka. Kamfanin sayar da data mai rahusa da ƙarfin network na CT Data yana muku albishirin cewa ya zabge farashin kuɗin datocinsa. Yanzu za ku iya siyan datar MTN akan naira 220 kacal, Itel, Glo har ma da 9 Mobile. Amma hakan ba zai yiwu ba sai kun yi downloading ɗin application ɗin CT Data kuma kun shiga kun yi rijista domin samun damar sayan data ko katin kira, kai har ma da biyan kuɗin wutar lantarki, tashoshinku na DSTV ko TV, tare da iya biyan kuɗin jarabobin NECO, WAEC, NABTEB a cikin wannan application na CT Data. Idan ka ji wayarka tana ɗaukar zafi, to ba da data CT Data kake amfani ba. Idan ka ji wayarka ta riƙe maka network, wannan ba data CT Data ba ce. Idan kuwa ka ji wayarka tana shiga tana fita daga dandalin TikTok, Instagram, Facebook, Twitter da sauran kafafen sada zumunta, to ka tabbata wannan data CT Data ce. Domin neman ƙarin bayani akan siyan datar mu, za ku iya tuntuɓar ma'aikatan mu a lambobin waya kamar haka: 07045290049 ko kuma a 08080465149. Ko da ba ka da ko sisi a aljihunka, idan kana da data CT Data, farin ciki ya mamaye ka. Muna yi muku fatan alkhairi tare da samun farin ciki da datar mu.